هذا المهدر والتعب في بنظرة تأتي لنا بالسفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo wannan unguwa mai albarka, a unguwar Rangaza, wacce take yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano ta Najeriya, a wannan rana ta Laraba, 12 ga Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 27 ga watan tara na miladiya 2023. Wannan maulidi an sanya shi a haka a irin wannan rana ta 12 ga Rabiul Awwal, kuma rana ce mai daraja, kamar yadda yake mu a Najeriya ma har hutu ake bayarwa, hutun maulidi. Yau gaba ɗaya ma'aikatan gwamnati ba su yi aiki ba, an ba su hutu saboda darajar wannan rana da kimanta da albarkata. Saboda haka za mu tattauna a kan abin da ya sauwaka a cikin tarihin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, saboda mu ji ɗabi'un manzon Allah da halayensa da komai ma na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai littafi wanda ya ƙunso alkhairai da yawa, wanda warƙoƙinsa ba su da yawa, amma alkhairan littafin sun tattaru abubuwa da yawa. Saboda haka ‘yan uwa su ba mu ainihin aron kunnuwansu mu tattauna tare da su a yanzu a takaitaccen lokaci. Wannan littafi Hayatul Islam ne, wanda a ciki ya kawo wani abu daga siran manzon Allah. Ya yi tambaya cewa ka bayyana mana sashen siffofin Annabi na halitta, sashen siffofin Annabi na halitta. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama matsakaici ne, amma ya fi kusa da tsawo, wato manzo Allah raba'atan ne, lakin ila tuli aqrab. Shi manzo Allah matsakaici ne. Shine mai Ashfa yake cewa ba wani wanda zai tafiya da manzon Allah komai tsawon mutum Annabi ya fi shi tsawo.
sallallahu alaihi wasallam,
Wannan kenan. Sannan idan mutum gajere ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fi gajere tsawo da kaɗan. Shine la yuman shahadan illa yusabu ila kulli illa qalu. Ba wanda zai tafiya tare da manzo Allah, ana danganta mutum da tsawo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi tsawo. To kuma a nan akwai maganar shiga ɗaki ko shiga inda ƙofa take. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai shiga ƙofa, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya durƙusa wa ƙofa, ƙofa ce take ɗagawa gwargwadon lokacin da ya zo zai shiga, saboda mu'jizarsa sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau mu al'umma manzo Allah mu san haka, mu riƙa sanin haka, saboda mu gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na daban ne, wanda dama shine makasudin maulidi. To shine littafin ya kawo wannan, ya kawo azharar launi, mai kyakkyawan launi ne manzon Allah Farinsa an shayar da shi da jaja-jaja.
sallallahu alaihi wasallam.
Faqad kana khairul khalqi fakaman mufakkaman wa za haibatu wal mashaw fi taqallu wa azhara launi. Shine abin da Shebran ya kawo a cikin ainihiyarsa ta abarkun ba da na hawal marabi yalhu. Azhara launi, manzon Allah mai kyakkyawan launi ne, sai ce ai kyakkyawan fari ne da jikin manzon Allah, an shayar da farin jikinsa da jaja-jaja. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da Babban kai, ƙunduwar kai, babban kai, wannan ita ce balaga a Hausa. Saboda mu Hausawa idan aka ce mutum yana da kai babba, kamar in za a danganta abin ga manzon Allah, to sai ka nemi wannan kalmar da za ta yi ladabi a ce manzon Allah yana da babban kai, ba za a siffanta abin da girma ba. Saboda idan aka danganta abin da girma mu a Hausa, to ta ba da wata ma'ana daban. To manzon Allah yana da babban ƙunduwar kai sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawan gashi. Malam ya ce manzon Allah bai yi farfara ba a rayuwarsa, a gashin kansa da gemunsa sai gashi 17. Manzon Allah gashin farfararsa guda 17, kuma 17 nan a wajen lissafi 17 adadin fatihatul kitab, ayoyin da ake karantawa na suratu fatihatul kitabi a raka'o'in farilla guda 17 ake karantawa a kullum. Asuba raka'a 2, azahar 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4, raka'o'i 17 ne. To adadin farfaran manzon Allah ne. Sannan idan ka sake ɗaukar wata 17, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina ya kalli Baitul Maqdis yana sallah. Bayan ya yi hijira, saboda makiya kafirai sun yi ganganko, sun yi tunanin za su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kisan gilla. To a ɗabi'a ta Allah da hukunci ya hukunta Annabi sallallahu alaihi wasallama zai hijira ya koma Madina. Kuma wannan daman tun azal Allah ya shirya haka, domin Yahudawa masana attaura sun san manzon Allah zai hijira daga mahaifarsa Makka ya tafi Madina. In ma bai hijira ba to za su ce ai annabin ƙarshen zamani zai hijira, wannan bai hijira ba. Saboda haka annabi da ya hijira ya kalli Baitul Muqaddas har wata 17 ya daina kallon Ka'aba, sai da manzon Allah ya belin Ka'aba saboda garin haihuwarsa ne. Sai Allah sai kan nara ta kalli waje ka fi sama'i, mun ga jujjuyawar ra'ayinka, ka fi son ka kalli Ka'aba, mun ga kana kallon wato idan ka yana juyawa, ma'ana zuciyarka kenan. Sai Allah ya ce wato falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu juyar da kai alƙiblar da ka fi so, mun gane ka fi son garinku. Ka san tsakanin Allah da manzon Allah sai Allah da manzon Allah kurum. Kamar wani abu ake na kakaci tsakani ce mun ga dai mutumin tun da ya ban magarinsu yana kallon Baitul Maqdis, ya fi son ku a kalli garinsu, to mun gani, to kalli garin naku dai hankali ya huta. Haka Allah ya ce da manzon Allah, fa walli wajhaka shataral masjidil haram, ka kalli masjidil haram. Ma'ana wata dai 17 manzon Allah ya yi. Sannan a lokacin da aka sauko da manzon Allah alqur'ani, Larabawa ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, kamar yadda Allah ya gwabawa Yahudawa da suke adawa da Larabawa. Suna adawa da Larabawa, suna ganin Larabawa jahilai ne, Larabawa mushrikai ne, Larabawa maguzawa ne, ba karatu ba ilimi. Sai Allah ya turo manzon Allah a ciki, har ma ya gaya musu huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wato wannan aya cewa Allah nan ne huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan, shine wanda ya aiko manzo a cikin ummiyai wanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Fil ummiyina rasulan minhum, kuma a cikin su Larabawa, yatlu alaihim ayatihi, wanda zai zo ya dinga karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake waɗannan Larabawa, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ya sanar da su alqur'ani da kuma sunna. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka aiko shi, a lokacin garin Larabawa ba wanda ya iya karatu da rubutu Sai mutane guda 17 rak, sai na Umaru yana daga cikinsu. To saboda haka adadin waɗanda za su iya ganin karatu da rubutu mutum 17 ne a lokacin da Allah ya aiko manzon Allah. Saboda haka nan ma lissafi ne na 17, kaga adadin farfaransa kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan mai wannan littafi ya kawo wasu aljabini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wadataccen goshi sallallahu alaihi wasallam, yana da manya-manyan idanuwa, ma'ana idanuwa manzo Allah ba micin micin ba ne sallallahu alaihi wasallama, ai mawadacin idanuwa ne da shi tare da kyawu mafi kwalliyarsu. Ai a cikin farin cikin idan manzon Allah akwai fari sol, farin cikin idan manzon Allah fari sol ne ko fari kal. Haka nan bakin cikin idan manzon Allah baki ne wul, baki ne sidik, bakin cikin idan manzon Allah tare da ado da aka yi na jar kala zar a cikin gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, a cikin gidan manzon Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi Ibrahim ya ce la anna jamalan fil wujudi bi asri idza zahara al mahbub fil hin yanqati. Kyau gaba ɗaya, gaba ɗayan kyau a cikin halitta, ɗungurungun kyau, kowane irin kyau ne, idan manzon Allah ya bayyana to kyau ya ƙare. Shine idza zahara al mahbubu fil hin yankatim لأن جمالا في الوجود بأثره إذا ظهر المحبوب في الحين ينكتم. Kyau gaba ɗaya idan manzon Allah ya bayyana to ba kyau sai manzon Allah. Walaysa jamalun ghayru wajhil mudassir, ai babu abin da ake kira kyau sai fuskar mudassir manzon Allah kenan. Ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujula fajir. Mudassir Muhammadu mudassir kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne kamar ma shi ya kansa da kansa, kamar yadda sai da Aisha take masa waƙe garin kulinta kamata sha'u a ƙarshen kalmar, kai an halicce ka ne wa kulinta mubarra'an min kulli aibin kenan, an halicce ka ba ka da wani aibi ya Rasulullahi. Ni kaina ba san nan zan karanta ba gaskiya, amma dai Allah ne ya ce a karanta nan ɗin a yanzu, amma ba da niyyar karanta nan na zo ba gaskiya. Yau wato alhamdulillah da haka. Kuma in ka je littafin a shifa daman shi alƙalin iya da ya kawo wannan, duk buƙatar ka, duk buƙatar masu buƙatar man karance da wannan sun to buƙata tana biya. Saboda haka za mu tawassuli da wannan zama mu shigar da buƙatun mu, muna da buƙatu. Idan wanda ya zo nan ba shi da buƙata a gurin Allah ne yana da ita. Yawa an gama ne zan yi addu'a a cikin buƙatuna da naku idan kuna da muradi. In kuma ku da muradi ne in yi roƙa. Saboda haka siffar manzo Allah kenan. To wato mafi kyawun ado a idan ya kawo baƙin cikin baƙin idan baƙi wul, farin cikin idan fari sal, yana da kakkaurar gashin gefen ido wanda in an kyafta ido akwai gashi a gefen ido, to gashin wannan na idon manzon Allah a cike yake, yana da cikakken wannan gashin idon. Ai yana da wannan gashin gefen makibci, yana da dogon hanci, maɗaukakin hanci, saboda shi hanci a Larabawa ado ne. Wato shi sa hatta ko goyon bayan ɗan uwansu za a yi sai a ce sun yi anafa, sun yi ƙabilanci, sun nuna hancinsu suke goyon baya, shine ana fito daga anfu ne. Domin da Allah maɗaukakin hanci ne da shi, ba hanci ne irin namu ba, shi irin nasa ne. Daman dai shi su Larabawa ai daman kyawawa ne asali. Yawwa, Larabawa kyawawa ne, to kuma ga mafi kyawu a cikin Larabawa, sahibul husni wal jamali wal bahjati wal kamali wal bahari wal nuri. Haka dai mai dalailul khairati ya dinga siffanta manzon Allah, annabi zahidar rasul malikin saman, haka ya dinga kawo siffan manzon Allah. Yau muna 12 ga Rabiul Awwal, wato ranar haihuwar manzon Allah kenan sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ba mu albarkacinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama Yana da maɗaukakin hanci, yana da madaidaicin kundukuki, wato kumatu kenan, madaidaici ne kumatunsa, ba maɗaukakin kumatu ne da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wadataccen baki, kuma haƙoran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai wa daida suke, ba shi da tokiya. Manzon Allah ba shi da haƙora masu tokiya, haƙoransa das das suke, kuma haƙoransa kamar gilas suke. Shi za idan ya buɗe haƙoransa sai ka dinga ganin wal wal kamar haske yana fita, saboda haƙoransa kamar na gilas suke, sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka yana yin aswaki saboda ya nuna mana shi fa ƙanshi ne manzon Allah. Bari dai yana yin aiki ne don ya koya mana. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ana mutafarrijal asnani ne, wato abin da muka faɗa kenan, haƙoransa das das suke, ba wanda ya koyi goyi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kaji yanda shi siffar Annabi sallallahu alaihi wasallama take, wato mutafarrijal asnan ko munfarijal asnan, ya rarrabu sashin su da shashi. Annabi yana da kakkauran gemu, wani ya kasan wa sadrun muwassau, yana da kakkauran gemu sallallahu alaihi wasallama mafi kauri, yana da zagayayyen fuska sallallahu alaihi wasallam. Fuskar manzon Allah tana walƙiya kai ka ce farin wata daren 14 sallallahu alaihi wasallam. Ana siffantawa ne don abin da hankali zai kama, sa ce hasken sa ya rana, balle wata, bare wata, bare taurarin gabas. Shi zai shi bara ce huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa al-ghaisu illa annahu dahra wallasa. Shi manzon Allah haske ne, amma haskensa ya fi na rana, domin rana in ta wuce daga falakin garin ku duhu za a yi, dare ne. To amma shi hasken manzon Allah na dindindin ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. So shi ne abin da malam yake faɗa a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dogon wuya, ba gajeren wuya ne da shi ba, kuma tsaftatacce mafi tsarki, wato fiye da azurfa. Wuyan yana da tsawo mafi daidaita. Haka dai aka samu daga Ummu Ma'bad. Wace ce Ummu Ma'bad? Ummu Ma'bad wata tsohuwa ce a hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da Allah ya umarce shi ya hijira, lokacin da aka ɗauki aka sufan ɗin wasu ƴan an sara suka, ƴan daba, ƴan kalari irin na wannan lokaci, ƴan jagaliya irin waɗannan wannan lokaci, aka ba su dama kafirai suka ɗau nauyin su, ma kafirai ne waɗannan samari a kansu su je su yi manzon Allah kwan ɗaya cikin dare. Bayan wasu sahabbai duk sun yi hijira sun koma Madina, manzon Allah yana cikin Makka, sai na Abubakar shi ma bai hijirar ba, domin sai na Abubakar ya nemi alfarmar in za a yi wannan hijira a yi da shi. Shi sa ya tanaji ababen hawa guda biyu, taguwa, ya dinga musu kiwo, ya turkar wasu taguwoyi guda biyu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau ɗaya, shi ma ya hau ɗaya. Ko a lokacin da waɗannan kafirai suka zo suka jira gidan Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi da ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Sai manzo Allah ya kira Sayyidina Aliyu dan Abi Talib karamallahu wajahu, wanda shine farkon wanda ya shahada da ransa, ma'ana ya ta kibe ya kwana akan shimfiɗar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi bargonsa ya lulluɓa, koren bargo Sayyidina Ali ya lulluɓa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya samu waɗannan karti, Annabi yana karanta waje Allah min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa ga shaytan fum la bisunna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce gurin Sayyidina Abubakar. Lokacin da ya je, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mun sallama ya shigo, sai na Abubakar ya ce ai gidan iyalanka ne ya Rasulullahi. Manzo Allah ya sai na Abubakar ya ce hijira ce? Manzo Allah ya ce hijira ce. Akwai wata ƴar Sayyidina Abubakar wacce ake kiranta Asma'u ƴar Abubakar, Asma'u wacce ta haifi, wacce ta aure Sayyidina Zubairu ɗan Awwam, wanda ita wannan Asma'u, sai da Asma'u ita ta haifi Abdullahi ɗan Zubair, wanda ake sai da Aisha alkunya da wannan Abdullahi.
Wato an ummil mu'minina ummi Abdullahi. Abdullahi ba wanda sai da Khadija ta haifa ba, wanda ake kiransa Abdullah, ko ka kira shi At-Tahir, ko ka kira shi At-Tayyib. To ba wannan wanda sai da Khadija ta haifa ba, a Abdullahi da sai da Asma'u yar Abi Bakar ta haifa, Abdullahi dan Zubair. To wannan Asma'u ita ma ta ba da gudunmawa a hijiran manzan Allah, domin ta ɗaura wa manzan Allah guziri a buhu, ta kwance ɗan ɗamarinta, ɗan ɗamari mata suke kira, wato da suke ɗamara ɗin nan, ta tsaga ɗan ɗamarinta, ta ɗaure bakin buhun da ta zuba guzurin manzan Allah, sannan ta zuba gari na guzuri a buhun sai na Abubakar, ta ɗaure waɗannan ɗan ɗamutawa bakin buhu da wannan ɗan ɗamari. Shi sa ake kiranta zatin niɗaƙaini, ma'abociyar ƙyallaye guda biyu. Ta wannan hijira ita ma ta ba da gudunmawa. Akwai Abdullahi ɗan Abubakar, shi ma ya ba da gudunmawa. Akwai Amir bin Fuhaira, ya ba da gudunmawa. Akwai Abdullahi ɗan Ƙuran Kiɗi, shi ma ya ba da gudunmawa. Ba magana tarihin hijira ba ne, sai ya sai mu karatu, ko kuma ma ba ma za mu iya kaiwa ga cikin tunda ba sanin karatu da kyau ba. Muna yin wannan abu ne a matsayin mu na almajiran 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 almajirai. Saboda haka dai a wannan hijira ta manzon Allah ba za ka manta da inda ya je aje zango ba, saboda ya nuna mana tsarin rayuwa. Kar ana neman ka za a kashe ka ko za a cuce ka, ka ce za ka tafi. Ai kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kar ka jefa kanka cikin halaka. Annabi ya aje zango kwana 3 a gar Saur, wanda a nan suka aje zango da sai da Abubakar. To lokacin da nema ya yi kasa, domin su waɗancan kafirai su maye gari suna gadin sai na Ali, sai aka zo aka ce duk wanda ya zo da manzon Allah ko a raye ko ba a raye ba za a ba shi raƙuma 100, za a ba shi raƙuma guda 100 za a ba shi. Saboda haka kowa ya gama nema, ko da yake daga ƙarshe dai akwai wani Sarakatu bin Malik ya nemi zuwa ya cimma su manzon Allah, amma dai kofutan dokinsa ya nutse a ƙasa, ya ga zai hallaka, ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa afuwa, Annabi ya masa afuwa. Ba manta da wannan ba. Abin da yasa za mu kuma kawo wannan sunan Ummu Ma'abadi da gani sai ta tuna min da hijiran manzon Allah, wa tilka hijratu kenan, wato hijiran manzon Allah ɗin nan, wanda yau muna shekara 1445 daidai a irin wannan shekara da muke ciki. Saboda haka Ummu Ma'abad wata dattijuwa ce wadda a gefen hanya take tana saukar baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta gidanta, ta karɓi bakuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Da ta karɓi bakuncin manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi ta ba su wato nonon dabbobi. Sai ta ce babu nonon dabbobi a gurinta saboda dabbobin an tafi kiwo da su. Kiwon da aka tafi da su ba wata akuya a gidan sai wata kanjamammiyar akuya, kamar ka kira wata duba alama, ba alamar nono a tare da ita. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ta izini zai tafi wannan ainihin akuya. Ta ce Annabi ya taɓa inda akwai. Annabi yana shafa wannan hanzar akuya ta cika makil da nono. Aka tafi wannan nono, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa abokan tafiyarsa gaba ɗaya suka sha, sannan ya sha kuma ya rage. Ko da Abu Ma'abar ya dawo daga kiwo sai ya ji ƙanshin manzon Allah a gidan. Yake tambaya wani ƙanshi nake ji? Ta ce ai wani bako ne. Ta dinga faɗar siffar manzon Allah mai kama kaza mai kama kaza. Ya ce ai mutumin Qurayshawa ne. To wannan akuya ta Ummu Ma'bad tun da manzon Allah ya taɓa ta, wallahi haka aka dinga taɓan nono har Annabi ya bar duniya, haka nonon ta yake zuba. Har sai da Abubakar ya bar duniya, haka nonon wannan akuya yake ambaliya. Har sai na Umar ya bar duniya shi ma, sai a ƙarshen zamanin Sayyidina Usman wannan akuya ta rasu, saboda mu'ujizar manzan Allah. Shi sa wa man la hazaru ainuha khafa kullama yukhafu alayhi wal adu yuqarrizu. Shi abin da duk manzon Allah ya kalla to abu yayi albarka. Baka ga maganar ruwan zarfi ba, ruwan da yake na zarfi baya shawuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tofa yawunsa mai albarka, Sai ga shi ruwa ya zama ruwa azubin kenan mai daɗi. To abin da ake ma nufi kai da ni istigraki cikin annabi, ko mu ba ƴaƴan kowa ba ne sai Allah mana albarka, ko mu ba su kowa ba ne sai Allah ya mana albarka, saboda albarkar manzan Allah. To Allah ƙara mana albarkar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan dai ita ce Ummu Ma'bad a taƙaice, saboda lokaci muke kalla a cikin al'amuran. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah. Saboda haka Ummu Ma'bad kenan, ita ma ta zo wato tana ba da siffar manzan Allah, domin tsohuwa ce ko dattijuwa ce mai kaifin hankali, mai kaifin hankali. Wannan hadisan zaman daga irin su Ummu Ma'bad, sai Hindu dan Abi Hala, sai da Sayyidina Aliyu, sai sahabbai waɗanda suke da ƙarancin shekaru, a gurinsu ake samun irin waɗannan siffofi na manzan Allah. Saboda manyan sahabbai, shi manzan Allah wato bahiru muhibun lam tu'ayinu muqlatun minan nas illa safaru wal hubbu, kamar yadda Alfazazi ke faɗa. Ba wanda zai iya zira manzan Allah ya gama kallon manzan Allah kiri da muzo, ba zai yiwu ba. Kuma ko ka kalla ma din ba za ka iya gane manzan Allah ba. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi wa mari an ghayrul anam Muhammadin. Ai aka wai karni ya gaya wa Sayyidina Umaru da manzo Allah ya ce yana jin, yana manzo Allah ya ce yana jin dirin Ar-Rahman a wajen Yemen. Wai karni shine ke ga Sayyidina Umar a ƙarshe na antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu, kun ba ku san manzan Allah ba wallahi sai inuwar manzan Allah. Yasa shi Ibrahim yake cewa mari amin khairul anam Muhammadin, hadisi yake fassarawa cewa wallahi ba a ga manzan Allah ba sai inuwa. Saboda haka yi tun mabadi ta kalli manzan Allah ta ba da sufofin abin da ta sani a ciki. Shine abin da malam ya kawo a nan, wato ya ce daga Ummu Ma'bad aka samu wannan wato suffa ala khabar da ta kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambarin annabta, wanda tambarin annabtan nan Safiya yar Abdul Muttalib ta ce a ran da aka haifi manzon Allah ta je ta ga wasu siffofi na manzon Allah guda shidda. Yana daga cikin abin da ta gani, ta ce ta yi nufin ta sa masa tawul ko lifafa irin ta jarirai, sai ta ga gefen kafaɗarsa an rubuta fayin maka mansurun ta ji haisu sheta, wato tambarin annabta kenan. Sai da Safiya ta ce lokacin da ta zo ta wanke manzan Allah, sai ta ji hatifi maganar da ba daga gabas ba, ba daga yamma ba, ba daga kudu ba, ba daga arewa, na cewa ke Safiya kada ki wahalar da kanki, mun fitar da shi tsarkakakke abin tsarkakewa. Ta ce ta duba ta ga namiji aka haifa ko mace, sai ta ga manzan Allah da shayi. A ran da aka haifi manzan Allah a dare da ya zagayo, akwai wani Bayahudi a cikin Makka, shi ya karanta za a haifi manzan Allah, sai ya dinga yawo kwararo kwararo, layi layi, unguwa unguwa, kai waɗannan mutanen unguwa an haifi abin haihuwa a wannan unguwa kuwa? Wacce ba a haifi abin haihuwa ba, har sai da aka kawo shi ainihin unguwar su manzan Allah, gidan su manzan Allah, ana fitowa da manzan Allah. Wallahi bai hudun nan ya faɗi su wanne, bayan ya daɗe a sume, sai da ya farfaɗo aka ce kai kwa me ya jawo ka suma haka? Sai ce ina rantse muku da Allah, annabta ta bar bani Isra'ila, ta bar bani Isra'ila. Saboda haka haka wa yana tambarin annabta, haka ya zo a cikin hadisai ingantattu. Wannan tambarin annabta ma shine wanda Salman al-Farisi, wanda ya ta neman manzan Allah, ya ta neman manzan Allah. Tarihin Salman al-Farisi dogo ne shi ma, amma a ƙarshe dai ƙaunar da yake manzan Allah da sa rai da ya game da manzan, da ya game da manzan Allah, sai da Allah ya cika masa burinsa, domin ya game da wasu mutane Larabawa a inda shi Salman Farisin yake bauta.
Ya nemi su kawo shi garinsu, sai suka sayar da shi a kasuwa bayan ya ba su tumakansa. To amma tun da Allah ne ya cika masa burinsa, a Madina aka saye shi. Kuma Salman al-Farisi ɗin nan kafin ma ya musulunta, kafin ya gamu da manzon Allah, sai da ya shekara 60 a duniya. Bayan ya musulunta a hannun manzon Allah, sai da ya shekara 60 a duniya. Salman al-Farisi shekarunsa 120, 60 kafin karɓar musulunci, 60 bayan yana cikin musulunci. Saboda haka Salman al-Farisi yana Madina yana saukar da binai, sai ji an ce ga wani mutum can mutanensa sun ƙi shi, sun koro shi daga garinsa, sun nemi rayuwarsa. Sai ya kasake yana jira ya ji waye wannan. Sai ubangidan Salman al-Farisi yake cewa kai ka ci gaba da aikinka na saukar dabino. Salman al-Farisi ya ci gaba da aikinsa. Bayan ya gama aikinsa aka ba shi ɗan dabinansa na sallama. Sai sadab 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 ya zo inda manzon Allah ya zango, wato Kuba kenan, tunda a Kuba manzon Allah ya sauka. To ya zo gurin manzon Allah, sahabbai sun kewaye shi, sai ya ce da manzon Allah, hazihi sadaqatun minni ilaika ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sadaka na baka ya Rasulullah. To shi kuma manzon Allah baya cin sadaka. Sai ga annabi ya raba wannan da bene gaba ɗaya, sahabbai sun cinye. Washe gari Salman al-Farisi ya sake wannan saukar dabino, an sallame shi da abin da za a sallame shi na wannan dabino, sai ya ɗauko sai ya kawo gaban manzon Allah, sai ya ce hadihi hadiyatun minni ilaika ya Rasulallah, wannan kyauta ce daga gare ni zuwa gare ka ya Rasulallah. Sai ga manzon Allah ya ɗauka ya yi bismillah ya ci, kuma ya raba sabai. Kaga can daman wato Ahlul kitabi da Salman al-Farisi ya rayu a gurinsu suka ba shi labarin Annabi Muhammadu na ƙarshen zamani, sun gaya masa wannan annabin baya cin sadaka, wannan annabin yana cin kyauta, wannan annabin yana da hatimin annabta. Sun ba shi waɗannan alamomi guda uku. To Salman Farisi ya ga ɗaya, kuma yau ma ya ga biyu, yanzu saura maganar tambarin annabta da ya ɗanfare a gurin manzon Allah bayan ya musulunta. To akwai rasuwa da aka yance makabarta, aka tafi ta Baki'a, sai ya dinga bin bayan manzon Allah ya gani. Sai annabi ya ce hatimi kake nema, zo ka gani. Shine ya rungume manzon Allah. To bayan fa ƙaunarsa shine wa utuka Salmanin bi shauqi habibina wala tatanaha law mala'atul mujallada لأن الذين الأنبياء من خوارق به نالها الأنصار خيرا مهشدا كذاك كرامة لأهل ولايته ومنه أنيل ما أنيل ليوم يا بر يا كبير جاي نبينا لترزق أمينا. على ذات الله ko ga abu gida gida, ga abu gida. Sai aka Salman al-Farisi ya dan fare manzon Allah. Sai Salman al-Farisi mai gidansa ya nuna masa adawar zuwa gurin manzon Allah da yake. Salman al-Farisi ya ga abin da zai yiwu ba, ga ƙauna ga annabi kuma ce yana ƙarƙashin wani, sai ce ni dai abin da nake neman alfarma a ‘'yanta ni in biya fansata. Sai uban gidansa ya ce kai ‘'yanci kake nema, ai ba zan ‘'yanta ka ba sai ka dasa min dabinai gindi 300. Da gindi 100 muke cewa. Na ji wata huɗu ba ta Shehu Ibrahim muryarsa ya ce dabinin nan gindi 300 ne, ba guda 100 ba. Wannan ubangidan Salman Farisi ya ce sai Salman Farisi ya yi masa kaftu ko ya yi huɗa ya dasa masa dabinai gindi 300, kuma ba fa yana ba sai an ci 'ya'yan dabinan. Ka san ba shi dabino haka can ka dasa sai dai jikokin jikokin ka su ci. To amma ya irin wannan wato kora da hali ne, wato kora da hali ne kan da garki ne fada da maroƙa, yana nufin ba zai yanta shi bane, shi zai yi masa wannan kan da garki. To amma akwai wakilin Allah a duniya, manzon Allah ke me yi da hukuncin Allah, wanda in yayi Allah ne ya yi, Sai Salman Farisi ya zo gaya manzon Allah. Wace gindi 300 ne kawai ake so a dasa, to ya je ya nuna ma inda za ka yi kaftu za a zo a dasa. Haka ne Salman Farisi ya kaftu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya dasa wannan da bene gindi 299, annabi ne ya dasa. A nan idan masoya manzo Allah suna tare da mu, akwai abubuwa da yawa a nan na darussa, amma ba mu da lokaci. Na farko dai, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin buƙatar sahabinsa domin ya yanta shi. Kaga annabi ne ya je ya san shi, ba annabi biyansa za a yi ba. Yanzu saboda rayuwar Salman Farisi manzon Allah ya dasa jabiro gindi 300, kuma suka girma a shekarar, kuma aka ci ƴaƴansa gindi 299 ya dasa. Sai na Umar da shi aka je sai ya dasa ɗaya. Waɗannan guda 299 suka girma suka yi ƴaƴa a wannan shekara. Kaga wa wuce ka Salmanin kenan. Sai ɗaya ne bai yi ba. Aka zo aka duba ga ɗayan ya tsumbure. Na san da sun tsumburewa inda cikin wasu miki wanda sai na Umar ya dasa tsumburewa yi, tsumburarre ne, bai kai ba, bai motsa ba, saboda ba da san manzon Allah ba ne. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya cizge shi ya sake dasawa. An ce a shekarar shi ma aka ci, wata ruwayan ma take ya girma ta da yan uwansu. Ai me yayi da dukkan yayi abin da ya Allah ne yayi. Ma ramaita ya ramaita walakin Allah innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah wa wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Rasulullahi kenan. Sai haka Salman al-Farisi shi wannan tambarin annabta ya gani, shine wanda muka zo daidai gurin in ba manta magana tambarin annabtarsa. A tambarin annabtar manzon Allah yana nan tsakanin kafaɗinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sai dai ya fi kusa da kafaɗar hagu. Kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallama wannan tambarin annabta nama ne, ba wai zane ba ne, da nama Allah ya masa. Da naman jikinsa ne, ya yi ɗan tudu haka kai ka ce ɗan kurciya ne shi wannan, kuma yana karkatuwa zuwa jajajajen kalar jikinsa. Manzala yana da manyan kafaɗu, manzala yana da wadataccen ƙirji, manzala yana da dogayen sangalin hannu sallallahu alaihi wasallama, yana da maɗaukakin ƙirji amma da ma'ana ta kadaran kadahan sallallahu alaihi wasallam. Manzala yana da faɗin tafin hannu, hannu mai faɗi na ganin ido da na ma'ana. Ma'ana a fili tafin hannun annabi mai faɗi ne, a ma'ana kuma annabi mai kyauta ne, annabi mai kyauta ne. Mudil a ɗaya biyu na ruwai sarawo. Kuma hannun nan na manzon Allah fa, kada mu manta shi shafi wancan hantsa ta akuya ta Ummu Ma'bad. Hannun nan na manzon Allah shine wanda yake ɗora wa yara. Idan ya ɗora wa yaro tafin hannun nan, to wannan yaron ko ya shiga cikin yara dubin dubata sai an gane yaron saboda ƙanshin manzan Allah. Kuma idan manzan Allah ya ɗora wannan hannu akan yaro, to yaron ko zai shekara 100 da makamancin haka, ya gurin tafin hannun annabin ba zai yi furfura ba, saboda sirrin hannun annabi. Tafin hannun nan ne ya fitar da ruwan da ya fi ruwan alkausara, ya fi ruwan zamzam. Lokacin da sahabbai mutum 300 da motsi suka nemi ruwa a fagen yaƙi babu, sai na Umar ya ce ya Rasulullah, mu fa kai ne wakilin Allah. A taƙaice dai annabi ya ce a kawo ɗan ruwa kaɗan saboda ya ladabi a na Allah. Za a yi kuma na ƙudura ta zama wato mu'ujiza. Annabi yana sawa tafukan yan yatsunsa sai ruwa fa sama da mutum 300 da wani abu. Wata ruwaya ma ka ji an ce 1000 da wani abu. Suka sha, suka yi wanka, suka yi ibada da tafin da ruwan tafin hannun annabi, wato daga yatsu kenan. Sannan wannan tafin hannun shine wanda akwai wani mutum da ake kiransa Ibn Atiq, an karya masa kafa a gurin yaƙi, an karya masa kafa, ya ɗauko kafar ya ce ya Rasulullah an karya min kafa. Annabi ya tona ta ya shafi gurin ya warke take. Akwai Katadatu, shi ma shi Katadatu sanda za ta tafi wannan yaƙi ma ya yi amarya, ya je an kaɗa kuɗin yaƙi za a fita, sai ya zo ya raka manzon Allah yaƙi. To ana fafatawa sai aka cire wa Katadatu idansa.
Idan sai faɗo kuncinsa da jijiya ce kawai take riƙe, zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, aina aina ya Rasulullahi, idanuwa na, idanuwa ya Rasulullahi ya fito. Manzo Allah ya ce, to kai haƙuri mana, Allah ya canja ma da na aljanna. Ya ce, wallahi ya Rasulullahi na yi haƙuri, amma ka san amarya ne ko tariya ban yi ba, zan koma masa da ido ɗaya. Annabi sai ya mayar, kuma idan ya fi wanda na asalin gani. Haka hannun manzon Allah yake sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To saboda haka dai wannan a tafin hannu wurin da Allah mai faɗi ne a ganin ido da kuma ma'ana sallallahu ta'ala alaika wa ala alika wa sallama. Annabi kenan yana da dogayen ƴan yatsu masu kauri madaidaita sallallahu alaihi wasallam, da cikin manzan Allah da bayansa, ma'ana a haɗe suke, ma'ana annabi ba shi da teɓa, annabi ba shi da gantsarwa, annabi ba shi da teɓa, annabi ba shi da gantsarwa sallallahu alaihi wasallam. Wal Allah wasu ba za su san gantsarwa ba saboda bibiyar mu da ake yi, amma mu dai a nan kowa ya san gantsarwa. Mutum ya dan tankware haka, ya bankare haka, to annabi ba bai yi wannan ba, kuma annabi bai rankwafa ba, annabi tsaye yake kyan sallallahu alaihi wasallam. Sankal jiki na Mustafa bai da gantsarwa, da ka gan shi ka san ba mutum ne kamar mu ba. A cikin waƙar Sharif Rabiu Usman Baba, Allah ya masa rama, inda yake waƙe sai da Sadiya, yana Sadiya ina gaida keke ma duk wacce ce yaye ba za ta yi kamar ke ba, ni da sunan Allah nake fara baitoci. Sarkin da ya yi masa saƙi ya yi ƙotoci, Allahu kenan sarkin rahama ne da adalci, masu sabo na sama yana ba su sai sun ci, don ku saƙon su ba za su shi komai ba. Yawwa, to a cikin wannan kasida ya faɗi sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dai kamar yadda lokaci yake kallo mu, muna kallon sauran ɗan mintoci ƙwarai da gaske, za mu yana da wato a tsaye kyan sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wato da cikinsa da kirjinsa suna haɗe sallallahu alaihi wasallam. Wannan alama ake nuna ma cikinsa ba mai teɓa ba ne, domin shi annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin halinsa har ya bar duniya bai taɓa cika cikin sa ƙoshi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cike cikin sa ƙoshi ba. Kuma ya faɗa a hadisi, bi hasbi Ibnu adama luqaymatu min Ibnu sulbahu wa in kana la mahala fa sulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wato laumomi sun ishi ɗan adam. Idan mutum zai zama ɗan ɗiba abinci da yawa, yana ɗan ci da yawa, to ya kasa cikin sa gida uku: ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya na numfashi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cika cikin sa ba har ya bar duniya, haka sai da Aisha ta ce radiyallahu ta'ala anha. Wannan kinaya ce da aka ce a miƙe yake kyan sallallahu alaihi wasallam. Yana da manya-manyan gaɓoɓi, yana da wato gaɓoɓi na yatsu da kuma gaɓoɓi na wato sangalan hannu da ainihin gwiwa. Annabi yana da gashi zar daga kahon zuciyarsa zuwa cibiyarsa. Allah ne yau manzo Allah wannan kwalliya ga wannan gashi zar haka daga kahon zuciyarsa zuwa cibiyarsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi ne abin da ya kawo a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shafaffen maɗankwarin ƙafa, wannan gurin kwari na ƙafa annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da wannan kwari na cikin tafin ƙafa sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana tafiya, tafiya yake da ƙarfi, kai ka ce ya gangaro daga guri mai tudu sallallahu alaihi wasallam. A tare da haka tafiyar manzon Allah a nitse yake yi, tunda Allah ya yabi mu'mine ma ya ce wa ibadur rahmanul ladina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, yana tafiya a nitse. Idan kuma yana tafiya da sahabbai a hankalin zai tafi, amma ba shamo-shamo ba, amma su sai sun haɗa da gudu-gudu, sauri-sauri, saboda tafiyar tasa ta mu'jiza ce. Kuma baya waiwayawa manzon Allah, baya waige. In ya taka dutse sawu ya fito, in ya taka rairayi ba sawunsa, kuda baya hawa kansa, kwarkwata ba ta sha jininsa ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan kenan abinda malam ya kawo a nan a gurguje. Yana cewa yana tafiya da ƙarfinsa kamar ya gangaro daga sama, amma fa a nitse yake tafiya da lura. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam baya dukan ƙasa da dunduniyarsa.
Idan zai juya ya waiwaya gaba ɗaya ke juyawa, ya fi kallon ƙasa manzon Allah in yana tafiya. Domin kallon ƙasa, mutum yana tafiya yana kallon ƙasa, to kallon ƙasa ya fi tattaro lura da nutsuwa fiye da kallon sama. Kada mutum yana tafiya yana tafiya kallon sama yake a taratar, annabi kallon ƙasa yake sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ba mu albarkacinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yana kallon ƙasa kamar yadda ya kawo a nan, fiye da ce sama yake kalla, domin kallo ƙasa ya fi tattaro tunani, ya fi kawo lura. Annabi sallallahu alaihi wasallama dariyarsa murmushi ce, mafi yawan rinjayen dariyar manzon Allah murmushi ne. Saboda haka waɗanda suke ganin manzon Allah ma a mafarki suna kallon sa yana wannan murmushin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A baya dariya kyakyatawa, a mafi yawan rinjaye baya dariya kyakyatawa. Yana zaunawa da sahabbansa ana tattaunawa, ai shawara, tunda Allah ya ce wa shawirhum fil amri, kai shawara da su a cikin al'amari ya Rasulullah. Wajalisuhum fi halihim in takallamu takallama ma'ahum wa huwa in dhahiku dhahik. Shaykhul Islam ya kawo bai kwanan, amma ba mafi rinjaye ba, ya fi yin ainihin wato murmushi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yana cewa annabi yana da ɗauke dafin imtihani, shine mutawasil ahzan. Domin duk wanda Allah zai ɗaga, duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai ɗaga ya bashi daraja, musamman darajar yardar Allah, wai ka yaudari kanka ka ce ba za ka gamu da ƙalubale ba, sai dai sauƙi. Yawa in dai ɗaukaka ce a duniya da ta lahira, ka ce Allah zai ɗaga ka baka daraja, kuma ka ce ai kai kwata-kwata ba ruwanka da wai ƙalubale, to sai dai ba ɗaukaka za ka yi ba. Wannan ita ce sunnar Allah. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Yace Allah ya ce mun sanya annabawa, mun sanya musu masu ƴan adawarsu. To Abdullahi dan Jubair da aka yi manzon Allah ƙaho, manzon Allah ya ba da jininsa a je a suturta shi a inda ya fi suturta. Abdullahi dan Jubair da ya zo zai zubar da jinin manzon Allah, ba gani ya ƙasa ta buɗe ba za ta shanye jinin annabi, ya ce a kin fi ni so ne? Sai ya shanye jinin manzon Allah. Sai ya ce to ka gamu da mutane, za ka shiga uku da mutane, ma'ana za ka sha kalo, ka sha wannan jinin mai daraja, ka ce za ka zauna lafiya. A mutum ya samu kana ganin da yadda ake gwagwagwa kan shugabanci yanzu, ana kayya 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 kayya, ai da kaga ci sai da ka sha jinin annabi ka zauna lafiya. Sai da ka duk mutumin da wato Allah zai ɗaga shi to zai gamu da ƙalubale, to wannan tana kuma wanda ya sha jinin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan kenan dai, saboda yanayi na lokaci, a lokaci ne kewa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ƙara annabi wasila da fadila, Allah ya bar mu a cikin masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi yana shanye damuwa, yana daga cikin iya jagoranci a yi abin da mutane za su razana, za su firgita, amma idan ka iya jagoranci ka ce to ina ma abin yake, ba shi kai ma ɗin a zuciya fa kana damuwa, amma ta mara za ka yi. Kada kai kana jagora ka zama ɗakunci uwa kwance, ka ce ai ba za a iya ba. An taɓa samu a Madina an yi wani duru, kowa ya firgita, sahabbai suka tsaya suna tunanin to ya za a yi, wasu a kira mitin, a kira taro, a tattauna a je. Suka gama tattauna za ta muke na sai ga annabi ya dawo, har ya je gurin ya tara ba komai, ce kowa ya koma, na je na ga ba komai. To haka ake jagoranci, ba a jagoranci da ragunci. Annabi yana haɗiye damuwa. Saboda haka Allah ba mu koyi da wannan sunna ta manzo Allah da sauran ma duk sunna manzo Allah gwargwadon ikon da za mu iya, domin koyi da annabi sai dai a ɗan kwaikwaita, sai dai a ɗan kamanta, domin hatta sahabbai akwai abin da ya gagare su. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin azumi saɓi, azumin da za a yi a kwana 3 ba ci ba sha, a ce ba a ci ba ba a sha ba. Sahabbai suka ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, ka hana mu azumin saɓi na kwana 3 ba a ci ba ba a sha ba, amma kai kana yi ya Rasulullah. Sai ce inni lastu kama a cikin, ai ni ba irin ku ba ne, ni na daban ne. Abitu Yut'imuni rabbi wa yasqini, ina kwana da kwanaki Ubangiji na yana ciyar da ni, yana shayar da ni, sallallahu ta'ala alaihi wasallama kenan. Allah ba mu albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace mafi yawancin kallon manzon Allah da gefen ido yake kallo. Annabi sallallahu alaihi wasallama da gefen ido yake kallo, baya ainihin wato kura wa abu ido kiri. Annabi kallonsa da gefen ido ne, ba a ce harara ba ke, saboda wata harara ba Hausa tana da wata ma'ana daban. To annabi da gefen ido yake kallon abu. Mafi yawan kallon manzon Allah da gefen ido ne. Annabi baya kallo irin kallon masu kwaɗayi. Idan manzon Allah yana magana to an zo daidai gurin, mun zo daidai gurin. Da yawa muna karanta maulidi muna cewa lallai mutane da suke son mu zauna da su su koyi ladabi a gurin zaman tattauna a manzon Allah. Muna gaya mutane ba ma son surutu, ba ma son hayaniya, albarka muke nema. In dai fa albarka, in dai makarantar maulidi ce ta gaskiya, to nutsuwa ake a gurinta. Amma in ta hauragiya ce, wannan sai a daɗe ana yi ba a samu natija ba. Muna gaya waɗanda ma suke da ƙalubale a maulidi, suke a gansin ɗin masu maulidi, su zo su saurari irin maulidin dukkan mu. Muna koyi da irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Ibrahim. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama a karatun da muke kai a yanzu, wanda kusan shine na ƙarshen zaman a yanzu, idan annabi yana magana shiru sahabbai suke kaman akwai tarkon tsuntsu a kansu, kuma an kafa tarkon tsuntsu, kuma tsuntsun ya zo za a kama shi, tarkon yana kan mutum kuma yana so ya kama tsuntsun, ya motsa? Ai ba zai motsa ba. To haka sahabbai suke. Kuma duk majalisin da ake nutsuwa na girmama manzon Allah, bari in rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗannan masu nutsuwa sai sun yi albarka. Saboda haka ne a iya ma fahimta ta ban ga dalilin yin maulidi ana hayaniya ba. Da zai ana faɗar annabi ana hayaniya, gara ta shi a ɗan taɓa abin da aka taɓa, saboda in ana karatun alkur'ani ana hayaniya matsala ce, in ana faɗin annabi ana hayaniya matsala ce. In dai ka san hakkin manzo Allah, shi ma Jamilu dakata. Ina yi wa Allah godiya, ana faɗar wannan ba dan alfahari ba. Mun sunnanta wa zawiya nutsuwa, mun sunnanta wa mutanenmu nutsuwa. Yau ga yanda Allah ya yi mana a maulidi a Kano. Mu ba su kowa ba, mu ba ƴaƴan kowa ba, mu ba wani abu muka sani ba, amma a maulidin da za a zauna da ranar Allah, mutum ya baro kasuwarsa, wani ya baro gonarsa, wani ya baro kowane aikinsa da garuruwa, a zo a taru a matsayin muna wajen badana asalin Allah godiya. To wallahi in an tambaye mu me sirrin, me sinadarin, ba ma faɗar manzon Allah inda ake hayaniya. A ka'ida ma ni ina faɗin lamarin maulidi ana hayaniya tsayawa nake kawai. Allah saka shi ma cikin da alayi in zai karatu na an sutura mukumullah, an sutura mukumullah, الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Saboda haka ga gurin da muka baro, za mu ja larabcin da shi za a gama. Ya ce iza ta kallama, iza ta kallama, abu da ya faɗa kenan. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana, idan yana magana, ru'yan nur, ana ganin haske, ya khuruju min bayni thanayahu, a tsakankanin kafaɗansa, shine nan kenan. Yadda wakanar asabihu wai za ta kallama a tsaraka jura sa'uhu ka annama ala ru'usihim at-tayr, shine mahallin shahidin da muke so mu kawo. Idan yana magana manzo Allah sahabbai suna nutsuwa, kai ka ce akwai tsuntsaye ne a kansu, tarkon tsuntsayen da aka so a kama su. Idan yayi shiru sai su magana sallallahu alaihi wasallam. Hannun annabi mai laushi ne, kai ka ce hannun mai sai da turare ne, ko kwa wato taushin almiski ne. Kai an wuce nan ai. Eh, ai an wuce nan. Shi annabin ne turaren ai. Ina babar sayyidina Anas, Ummu Sulaima take? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rumi, ya yi kailula, tun tana karɓar gumin manzon Allah.
Tana katsar gumin manzan Allah tana zubawa a wokiya wata ƴar kwalaba. Yace me ake kuma da wannan? Tace ai haɗa su muke a cikin turare. Idan aka sanya guminka cikin turare ya fi kowane turare ƙanshi. To kai ka san annabi ne daban ne. Yanzu a zafin nan da ake tafkawa ya zai dawo daga aikin noma ko wani aiki ya zo ya ce ka kaɗu guminsa, me za ka yi da shi? Me za ka yi da shi? In ya goga aiki za ka yi na tattauna amma shi gumin manzan Allah ƙanshi yake yi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To uwa, ina gani lokaci ya cin mana, daman awa ɗaya muka ɗauka kuma ƙa'idar lokacin yanzu saura ma minti 4. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Wannan unguwa ta Rangaza Allah ya ƙara mata albarka. Wannan ƙaramar hukuma ta Ungogo Allah ya ƙara mata albarka. Ƙaramar hukumar Nasarawa ma Allah ya ƙara mata albarka. A haka yake aka kuma lawo sauran 44 local government ko kuma in ce 42 local government ko sauran sun ma Allah ya ƙara musu albarka. Ma'ana dai Allah ya baiwa Kano albarka gaba ɗaya. Allah ya bata ci gaba, Allah ya bata nasara. Idan akwai masu manakisa da kutun gwila ko kitimarmara dan su taɗiya ga ci gaban Kano, Allah ya mana maganin su ko daga wani ɓangare suke. Duk wanda ra'ayinsa ya ga mutanen Kano sun ci baya a cikin arzikinsu, a cikin nomansu, a cikin nemansu, a cikin 'ya'yansu da albarkan nan da Allah ya musu tale-tale, wani ya kullo fitina da kitimarmara ko ta harkar siyasa ko ta harkar tattalin arziki ko ta menene ko wane ne kuma ko a wani ɓangare yake, in dai da ne ya cutar da mutanen Kano ne, Allah ga kanan gashi. Kano garin manzon Allah ne, Kano garin salatin annabi ne, garin istighfari, garin gailala, garin Qur'ani, garin waliyai, garin sharifai, garin malamai, garin mawadata. Allah duk wanda zai kawo mana kitimurmura ci bayan Allah ya mana maganin sa. Allah ya ba mu dorewar arziki da kwanciyar hankali. Allah ya saka waɗanda suka haɗa wannan taro da alheri. Duk waɗanda suka yi ta'alluki a tare da mu ko a nan ko a wani guri, Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu a farmin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka zan ba da abin magana ga wanda yake wakilin taro. Ban sani ba ko akwai abin da yake so a ɗora, ni dai na riga na cinye tawa awa ɗin. Saboda haka wanda yake wakilin taro zai iya zuwa, ga dai irin su Sheikh Mala Sheikh Muhammad Shehu yanzu nake faɗa ba, Sheikh Malam Jamil, Jamilun Jamilun Jamilun, ga Muhammadu Mustafa, ga Muhammadu Mustafa, kuma ji ta bane yawa to duk Muhammadawa ne, amma dai Muhammadu Aminu shi ne da farko. Wallahi Allah ga wata ai wata kuma ba wata kuma ai Muhammadu Aminu aka ba mu samu to ga Muhammadu Mujtaba, ga Muhammadu Jamil, ga Muhammadu Mustafa. Saboda haka Allah ya mana albarka. Dattijai waɗanda suka zo za su ga mun zauna a ƙasa, yanayi ne na rikodin da ake ba zai kyau ban zauna a nan ba, shi yasa muka zauna a ƙasa. Kuma dama ya cancanta a zauna a ƙasa, amma ba laifi ba ne in za a faɗi annabi an sa kujera ɗin. Imam Maliku yana yin wannan, ya yi wanka, ya sa turare, ya sa sababbin kaya, ya naɗi, ya komai, ya zauna a dandamali saboda ba da hadisin manzan Allah. Kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara mana albarkar manzan Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara shi lafiya, tare da dukkanin girmamawa da shi mana godiya da harshe na 'yan zawiya da baki ɗaya da kuma harshe na da ya tara wannan taro da gina malam su kenan. Allah ya saka shi da alkhairi da dukkanin tare da suka bi tare da shi da kuma sauran mahalarta wannan taro, Allah ya saka kowa da alkhairi. Kafin a rufe tare da addu'a da dai mun sani daman tsarin da yake an tsara ne za a fara ta hani'a da diwani a farko da an samu dan tangarɗa, amma dai an ɗan cimma abin da aka cimma. Sannan kuma shi zai zo a daidai lokaci ya shayar da mu sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bayan an kammala shi zai addu'a tafi da sauran uwa, sannan kuma akwai madahai waɗanda za su yi suna awa ɗaya na shirini a wannan guri, sannan shi kenan sai su za su yi addu'a. To an kammala kenan. To amma yanzu bayan kammala shi akwai wanda tuntuni yana jin sa musamman kafin na Sa ido da ido na san shi, musamman duk lokacin da shi zai wani program a rediyo, ina ganin zai yi wuya ya tsallake ba ya kira wayarsa ba, ya ba da gudunmawa cikin wannan shirin. Shi ya sai ne a Shek Malam Jamilu, wanda aka fi sani da Mai Gawayi. Insha Allah idan ka ta zai tofa albarkacin bakinsa kafin shi ya tashi daga nan gudu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, Allah ya saka shi da alkhairi. Babu shakka godiya za mu da harshe wanda ba za mu iya furta komai ba, sai dai muna tasiri da ma'aikin Allah akan abin da za mu faɗa a kan Shehu. Allah ya tabbatar mana da shi saboda kadarin shugaban halitta na Muhammadu. Babu shakka duk irin majalis irin waɗannan wanda Shehu ke halarta, za a ji Shehu yana yawan yin maganar ladabi, ladabi, ladabi. Ba komai ba ne, ba za ka taɓa samun alkhairin taron ba sai ka yi ladabi ga halarin manzon Allah. Saboda haka da wannan ladabin shine ake samun albarkar da ake nema. Dan uwa Malam Muji ta fana faɗa na abin mamaki, dabbobi suna neman albarkar manzon Allah da taimakon manzon Allah, amma mun zo mun zauna a wajen Annabi Muhammadu, mu kuma ba ma neman albarkar da neman taimakonsa. Saboda haka duk sanda aka ji Shehu yana magana akan wannan, a yi haƙuri, tarbiyya ce irin tasu da yake ɗora mu a kai, kuma haka ake so. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya ƙara masa suluki da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa tukuici da ziyarar manzon Allah. Dukkan zawiyoyi da yake kafawa Allah ya tabbatar da su, Allah ya tabbatar da su. Mu da muke biyo bibiya ko ina muka ji Shehu zai halarta, insha Allah za mu zo don mu samu albarkar. Kullum muna ƙara samun darussa akan tafiya ta rayuwar sayyidina Rasulullahi. Allah ya saka masa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka da alkhairi sai da Malam Jamilu. A yanzu.